بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda dai kuka ji a bayanin da ya gabata dangane da hajjin manzo sallallahu alaihi wa sallama na ƙarshe, wanda shine hajjin bankwana kuma shine hajji ɗaya tilo da manzo sallallahu alaihi wa sallama yayi. To a wannan lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yayi jinkiri, wato yayi abin da ake kira ta'akhur, ya zauna a Mina, bai gaggauta barin Mina ba kamar yadda sauran alhazai suke gaggautawa su bari a kwana na 12. Shi ya jinkirta har zuwa kwana wato na 13, sai da ya gama jifa a cikin waɗannan kwanaki guda uku da ake kira ayyamu tashrik. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gangaro zuwa Makka, ya yi ɗawafinsa na ban kwana da daddare gefen asuba. Sannan kuma ya umarci mutane da cewa kowa ya ɗaura kaya domin za a nufi, wato za a koma Madina. To a lokacin da ya baro Makka ne, bayan ya zo wani guri wato da ake kira Ghadir Khumm, shi kuma wannan wani guri ne tsakanin Makka da Madina, a wannan gurin da ake kira Al-Juhfa, wato inda miƙatin mutanen Maghrib yake. A Juhfa, wato shi wannan guri Ghadir Khumm, kusan yana a gabashin gurin da aka fi sani a yanzu da Rabigh, inda aka yi masallaci, katafaren masallaci wanda mahajjata kan je can su yi ihramin su madadin yin ihrami a Jidda. Wato kana iya cewa tsakaninsa da Rabigh akwai tafiyar mil 26. A yau a wannan lokaci yanzu suna kiran shi da Al-Ghuraba, wato gurin yanzu sunan shi Ghuraba maimakon sunan shi tsoho da ake ce masa Ghadir Khumm. A tsakaninsa da Makka akwai kimanin kilomita 250. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a wannan guri ya yi wata huɗuba wanda a cikinta ya bayyana falalar Sayyidina Ali dan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya kuma wanke shi daga irin abin da wasu daga cikin sahabbai ɗan tawagarsa suka samu damuwa a zuciyarsu dangane da shi yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi ya shugabance su domin a tafiya zuwa Sham. To a wannan lokaci an ɗan samu rashin fahimta tsakaninsa da wasu daga cikin sojojinsa, wanda wasu suka samu wani ɗayan ƙaiƙayi dangane da shi a zuciyarsu. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, da ya zo wannan guri ya yi jawabi, ya bayyana matsayin Sayyidina Ali, ya kuma bayyana martabarsa, wanda wannan ya share abin da su waɗannan sahabbai suka ji a zuciyarsu na ƙaiƙayi a dangane da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Wani abu ya faru ranar Lahadi ne, wato a wannan guri ana kiran gurin Ghadir Khumm domin akwai wani tafki a gurin. Shi wannan tafkin shine Gadir ɗin, Khum ɗin kuma shine gurin wanda a yanzu kamar yadda muka ce ana kiran shi Al-Ghuraba, sunan da yanzu mutanen ƙasar Saudiya suke kiran shi da shi kenan. A ƙarƙashin wata bishiya ne abin ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana falalar Sayyidina Ali da adalcinsa da kusancin da yake da shi da tsakaninsu da kusancin da ke tsakaninsu, sannan kuma ya share duk abin da yake cikin zukata a wannan lokaci na jin damuwa da ƙaiƙayi dangane da abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali a matsayinsa na shugaba da kuma wannan 'yan runduna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma 'yar tawaga da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Yaman. Abin da dai ya faru shine kamar yadda Muhammad ibn Ishaq, babban malamin sira din da yake labarta mana cewa wato lokacin da Sayyidina Ali ya baro Yaman ya zo domin ya sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka, domin Annabi ya baro Makka, ya baro Madina zuwa Makka a daidai wannan lokaci, shi kuma Sayyidina Ali yana Yaman tare da wannan tawaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. To Sayyidina Ali da ya ji labarin tahowar Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka domin gabatar da aikin haji, sai ya gaggauto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya samu wani ɗaya daga cikin wannan tawaga tashi ya shugabantar da shi a matsayin ya riƙe masa aikinsa na shugaba, ya yi jagorancin wannan tawaga. To lokacin da aka bayar da wannan shugaba wannan shugabanci, to akwai kayayyaki wanda suke kamar kayayyakin ganima ne da suke hannun shugaba. To shi wannan shugaba sabo da aka ba shugabanci sai ya ɗauki tufafi masu tsada sai ya ba kowane mutum daga cikin wannan runduna cewa ya saka domin ya yi kyakkyawar shiga Da zai sadu da manzo sallallahu alaihi wasallam in an zo Makka. To yayin da suka zo, Sayyidina Ali ya fita domin ya tariyo su, sai ga kowanne ɗaya daga cikin wannan sojoji yana saye da wata taguwa mai tsada mai kyau daga cikin taguwoyin da shi ya san cewa na ganima ne. To shine sai ya ce wa wannan mutum da ya shugabantar, ya ce waila kama haza, wato me ya jawo wannan har ka ɗauki kayan ganima ka ba wa kowa ya saka? Sai yake cewa ka sautul qauma liyatajammalu bihi idza qadimu fi nas, na ba su dan su ma su yi ado yayin da suka shigo cikin jama'a gansu cikin kyakkyawar sutura, cikin kyakkyawar kama. To shine sai ya ce wailak, kai can ka cire waɗannan, wato kowa ya cire wannan taguwa tashi. Sayyidina Ali ya sa suka ciccire wannan tagoyi nasu, suka mai da kayan da ke jikinsu na da. To ganin haka sai su wannan runduna, ganin abin da ya faru daga Sayyidina Ali, sai ba su ji daɗin abin da Sayyidina Ali ya musu ba. Sai suka kai shi kuka, suka kai kukan shi gun manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda a dalilin haka ne shi manzo sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin da yayi, wanda za mu faɗe shi insha Allah a nan gaba. Haka nan al-Imam Ahmad ya fitar a cikin babban littafin sa na hadisi al-Musnad da kyakkyawar salsala daga Buraida ibn al-Husayb, yake cewa na fita yaƙi tare da Sayyidina Ali zuwa Yaman, sai na ga wani abin da yake kamar akwai kausasawa da tsanantawa daga wajen Sayyidina Ali. To yanda muka zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, sai nake gaya masa ga fa abin da Sayyidina Ali ya yi, wanda a cikin bayani na inji shi Buraida ibn al-Husayb. Buraida ibn al-Husayb sahabi ne daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da na gani a wajen Sayyidina Ali na kausasawa, wanda a cikin bayani na ma har nake nuna wato tauye wani matsayi ma na Sayyidina Ali wanda yake da shi a idan al'umma. To shikenan ya ce sai na ga fuskar manzo sallallahu alaihi wasallama ta canza, to daga bayanin da nake yi. Sai ya ce da ni, ya Buraida, alastu aula bil mu'minina min anfusihim? To ya Buraida, ni ba ni na fi cancanta kowa ya so shi ba a cikin mu'minai? Sai Buraida ya ce eh ya Rasulullah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to man kuntu maulahu fa aliyun maula, wanda duk ni masoyin shi ne to Ali ma ya zama masoyin shi. To wannan ruwaya tana cikin Musnad Imam Ahmad, haka nan Imam Nasa'i ya fitar da wannan ruwaya. Akwai ruwaya da take cikin Sahih Bukhari wanda duk tafi waɗancan ingancin sanadi, wanda ita ma tana bayyana irin wannan sababin. Buraida ibn al-Husayb shine ya ruwaito wannan, da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aika Khalid ibn al-Walid zuwa Yaman, wato cikin rundunar Sayyidina Ali. To shikenan sai Khalid ibn al-Walid ya aika wa manzo sallallahu alaihi wasallama cewa akwai dukiya ta ganima, in akwai wanda za a turo ya zo ya karɓa sai a turo shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali, ya ce je karɓo wannan dukiya. Farko shi Khalid ibn Walid shi aka tura, sannan da ya samu abin da ya samu na ganima sai ya tura Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya turo wanda zai karɓi wannan ganima. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali. Sayyidina Ali da ya karɓo wannan ganima, a ciki sai ya ga wata kuyanga wacce ta yi masa, saboda haka sai ya ɗauke ta daga cikin khumusi. Akwai khumusi wanda shine 1/5 na ganima wanda Ubangiji ya ware. A cikin wannan khumusi kuma aka ce a ɗauki kasan Ahlul Baiti a ba su. Sayyidina Ali yana da rabo a cikin wannan khumusi, don haka sai yake ganin cewa tunda yana da rabo a cikin khumusi bara ya ɗauki wannan, in an tashi kasawa shi sai a lissafa da ita wannan kuyanga da ya ɗauka. Don haka sai ya ɗauke ta a matsayin kuyanga har ya sadaka da ita. To Buraida yake cewa ni kuma ina jin haushin wannan abu. Sayyidina Ali ya ɗauki wani abu da yake cikin ganima, duk da yana cikin khumusi, to sai nake ga ba haka ya dace ba. Sai nake cewa shi Khalid ibn al-Walid, nake cewa ala tara ila hadha, wato baka ga abin da shi wannan dan aike yayi ba, wato ya ɗauki wani abu kafin a je a kai gaban manzo sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya kasa. To shine yake cewa lokacin da muka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai na gaya masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu, ya ce wa Buraida, ya ce ya Buraida, tubghidu Aliyan, wato kana jin haushin Aliyu? Sai na ce eh. Wato kaga su sahabbai ba sa ɓoye abin da ke ransu, ba magana ce ta munafici ba.
Yana jin wani abu a ransa kuma ya ɓoye ya riƙa wa Sayyidina Ali wani kallo kallo. Saboda haka sai ya ga Annabi kai tsaye, duk da ya san alaƙar da take tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali, sirikinsa ne kuma ɗan baffansa ne, masoyinsa ne kuma babba ne cikin sahabbai. To amma tunda dai har yana jin wannan abun a ransa kuma ba munafiki yake ba, dan haka zai bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ransa, in so in ba daidai ba ne a gyara shi. To shine da ya tambaye shi, kana jin haushin Sayyidina Ali? Sai ya ce masa eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tubghidu, kada ka ji haushin sa, fa inna lahu fil khumusi akthara min zalika. Wato yana da haƙƙi ma sama da yadda ya ɗauka a cikin wannan khumusi. Wato wannan abin da ya ɗauka bai kamata ya sa ka ji haushin sa ba, yana da abin da yafi wannan. To ya zo a cikin Jami'u Tirmizi, littafin Tirmizi na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa man kuntu maulahu fa aliyun maula, wanda duk nake masoyinsa, abin jibintarsa, to sai da alima maulansa ne. To kaga wannan shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan guri na Gadir har ya wannan huɗuba wanda ya fito ya faɗi wato martaba Sayyidina Ali don ya wanke irin wancan abu da su mutanen da ya tura tare da Sayyidina Ali zuwa Yaman suke ji a zuciyarsu dangane da Sayyidina Ali, dan kowa ya koma zuciyarsa faraƙal ga dan uwansa ba tare da ana kullatar juna ba. To yadda huɗubar ta kasance kamar yadda ta zo a cikin ingantattun riwayoyi, akwai riwaya da ke cikin Sahih Muslim, ce ita fi kowace ingancin sanadi, wanda sahabi Zaid ibn Arqam, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito ta, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a cikinmu yana mai huɗuba a wani gurin tafkin ruwa da ake kira Gadir Khum, tsakanin Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya masa kirari, ya yi wa'azi, ya tunatar. Sannan a ciki yake cewa, inda Zaid dan Arqam ya ce, ala ya ayyuhan nas fa inna ma ana basharun yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujib. Ya ce, ya ku mutane, ni ba wani ba ne face mutum ne, kuma lokaci yayi kusa dab da ɗan saƙon Ubangiji na ya zo kuma in ansa masa, wato mala'ikan mutuwa ya zo kuma in ansa masa. Ya ce wa ana tarikun fikum thaqalain, na bar muku wasu abubuwa masu nauyin wato daraja da martaba guda biyu a cikin ku. Awwaluhuma kitaballah, na farkon su kitabullah, littafin Allah. Ce fihi alhuda, akwai shiriya a cikin sa, wan nur, akwai haske a cikin sa. Fa khudhu bi kitabillahi wastamsiku bihi, zaka ku riƙe littafin Allah ku kankame shi. Fa hassa ala kitabillah wa raghaba fihi, ya kwadaitar game da sha'anin littafin Allah alqur'ani, ya kuma sa wato mutane shi sansa a zuciya. Sannan ya ce wa ahlu baiti, sannan da mutanen ɗaki na, wato da iyalaina da dangina. Udhakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah dangane da wa dangina. Udhakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah dangane da dangina. Udhakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah dangane da dangina. Wato ya faɗi haka sau uku. Sai Hussein ibn Sabra, wani almajirin shi Zaid ibn Arqam, abin Zaid ibn Arqam, sai yake tambayar Zaid, ya ce sai na ce masa wa man ahlu baiti, su waye dangin nashi, su waye ahlin baitin nasa da yake cewa yana tunatar da ku Allah dangane da su. Laisa nisa'uhu min ahli baitihi, matansa ba su cikin ahlin baitinsa. Sai Zaid ya ce nisa'uhu min ahli baitihi, matansa suna cikin ahli baitinsa, amma a nan walakin ahlu baitihi man hurima sadaqa, amma a nan ahli baiti ana nufin wanda aka haramta wa cin sadaka min ba'dihi, bayansa. Qala wa man hum, ce su wane ne su? Sai ce hum alu Ali wa alu Aqil wa alu Ja'far wa alu Abbas, wato iyalan gidan Aqilu da iyalan gidan Ali da iyalan gidan Ja'far da iyalan gidan Abbas, wato dukkan su waɗannan Ahlul Baiti. Kuma kaga a wannan huɗu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankali ne zuwa ga Ahlul Baiti gaba ɗaya, ba wai ya takaita ba ne akan wani mutum guda ɗaya, duk da cewa shi wannan mutum guda ɗaya shine Sayyidina Ali, a dalilin sa ne aka yi wannan tsayuwa domin a faɗakar, amma jan hankalin ya shafi dukkanin dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suna Ahlul Baiti, suna da wannan wato daraja da martaba wanda ya kamata al'umma ta kiyaye musu, musamman abin da ya shafi haƙoƙinsu da Allah ya ba su. Kada a samu wasu su damu don an ba wa Ahlul Baiti haƙƙinsu daga cikin ganima ko daga cikin fai'i, Wato wannan khumusi da Ubangiji ya ware ya ce a ba su. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. To kaga wa lidhil qurba su ne makusanta gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ahlul baitinsa, suna da haƙƙi a cikin khumusi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka domin koda ya bar duniya kada wani ya zo ya ga ana iban wani abu daga cikin khumusi ana raba Ahlul Baiti ya ci damuwa, kamar yadda ta faru tsakanin Sayyidina Ali da waccan tawaga da ya tura zuwa Yaman. To sannan ruwayoyi sun zo da ƙarin bayanai dangane da wannan kissa, kamar a cikin Tirmizi da Musnad Imam Ahmad da Nasa'i a cikin littafinsa Khasa'is Ali, da Al-Hakim a cikin littafinsa Mustadrak da sauran dai malaman hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kuntu maulahu fa aliyun maula. Wannan jumla bata zo cikin Sahih Muslim ba, bata zo cikin ruwayar Sahih Muslim ba, amma ta zo cikin ruwayar Tirmizi da Ahmad da Nasa'i a cikin littafin Khasa'is Ali, ko kace a cikin As-Sunan al-Kubra, da Al-Hakim a cikin Mustadrak. Annabi ya ƙara da cewa man kuntu maulahu fa aliyun maula, wanda duk na zan masoyinsa to Sayyidina Ali ma masoyinsa ne. Sannan akwai wasu ruwayoyi da suka zo da ƙare-ƙare bayan waccan ƙarin na man kuntu maula fa aliyun maula. Akwai ruwa da ta zo da ƙarin cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa khudhul man khazalahu wa adir al-haqqa ma'ahu haythu dara. Wato ya Ubangiji, ka so wanda ya so shi, ka ƙi wanda ya ƙi shi, ka tozarta wanda ya tozartar da shi, sannan ka juya gaskiya tare da shi duk inda ya juya. To ƙarin man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu wannan kamar da muka ce ta zo a wajen Tirmidhi da Ahmad da Nasa'i da Hakim da kyakkyawar salsala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanadinta yana da kyau, kuma mun faɗi ma'anarta, man kuntu maulahu fa Aliyu maula, wanda duk na zan masoyinsa, abin jibintarsa, wanda zai so shi, to Alima ya zama haka. Amma ƙare-ƙaren da aka samu kamar Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, wato Allah ka so wanda ya so shi, ka ƙi wanda ya ƙi shi. To wannan wasu daga cikin malamai sun inganta wannan ƙarin, Allah ka so wanda ya so shi, ka ƙi wanda ya ƙi shi, wasu kuma ba su inganta ta ba, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Hakanan ƙarin da ya zo a cikin wata ruwaya cewa Annabi ya ce unsur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimake shi, ka tozarta wanda ya tozarta shi, ka juya gaskiya tare da shi duk inda ya juya. To wannan ba gaskiya bace, ba ta cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan a wannan lokaci. Saboda maganar unsur man nasarahu ko wakhdhul man khazalahu, tarihi yana nuna ba haka ba ne. Tunda Sayyidina Ali ya samu fafata da mutanen Sham, wato mutanen Sham, mutanen Muawiya, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa. To amma ƙarshe haka aka tashi baran-baran ba tare da wani yayi nasara akan wani ba. Mutanen Sham ba su durƙusar da mutanen Iraki ba, su mutanen Iraki wanda suke tare da Sayyidina Ali ba su durƙusar da mutanen Sham ba. Kaga maganar unsur man nasarahu kaga nan bata tabbata ba, inda kuwa addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabbas Sayyidina Ali ya ci nasara akan su, ya murƙushe su. Sannan kuma waqdhul man khazalahu, akwai sahabbai da yawa wanda ba su shiga cikin wannan rigima ba don suna ga rigima ce ta fitina, saboda yaƙi ne tsakanin musulmi da musulmi, bai dace a ce musulmi ya shiga ciki ba. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da su kan cewa idan aka ga fitina tsakanin musulmi da musulmi to wanda babu ruwan shi yafi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa satakunu fitna alqa'imu fiha khairun min alqa'idu fiha khairun min alqa'im, alqa'imu fiha khairun min almashi, walqa'idu fiha khairun min alqa'im, fakun Abdullah almaqtul wala takun Abdullah alqatil. Wato za a samu wata fitina wanda yake tsaye baya kazar-kazar a ciki to yafi alkhairi saboda wanda yake kazar-kazar, wanda kuma yake wato zaune bai miƙe tsaye cikinta ba to ya fi alkhairi sama da wanda yake tsaye a cikinta. Sannan Annabi ya ce ka zama bawan Allah alqatil, wato almaqtul, wanda za a kashe, kada ka zama wanda zai kisa. To duba da wannan yasa da dama daga cikin sahabbai da suka wannan fitina ta faru tsakanin mutanen Iraki da mutanen Sham suka koma gefe ɗaya suka ki shiga, kamar wato irin su Abdullahi dan Umar, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Sa'id ibn Zaid, irin su Abu Bakra, wanda duk suna cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu su ma suna cikin al-mubashshiruna bil janna. To kaga waɗannan ba su je sun taimaka mutanen Iraki ba, wato mutanen Sayyidina Ali a wajen yaƙin nan. Kuma ba wanda ya isa ce waɗannan kaskantattu ne, wulakantattu ne, domin sun tozarta Sayyidina Ali ba su taimaka masa ba, don haka su ba tozartattu ne. Don kaga wannan ma ba zai nuna haka ba. Sannan wa adir haqqa ba haythu dara, Duk inda yake zan gaskiya tana tare da shi. Shi ma wannan an samu matsaloli wanda Sayyidina Ali ya yi fatawa sabanin abin da yake a nassi ya zo da shi, sauran sahabbai suka saba masa. Kaga da a ce duk inda gaskiya take nan wato za a sami magana Sayyidina Ali, to da zai zama babu wata mas'ala kenan wanda za a saba masa a cikinta. Kuma kaga a cikin wannan ma mas'ala ta yaƙin mutanen Sham, kaga sauran sahabbai wanda ba su shiga ba sun saba masa a nan. Kuma a gurin mabiya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna cewa waɗannan da ba su shiga cikin fitinar ba aula bil haqqi, duk da cewa mutanen Sayyidina Ali sun fi mutanen Sham zama akan gaskiya, to kuma wanda ba su shiga fitinar ba kwata-kwata su kuma sun fi dacewa. Domin shi kansa Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, ya kasance daga baya yana nadama, yana da nasanin faruwar wannan yaƙi, domin bai san cewa yaƙin zai kai ga haka a zubar da jini mai yawa ba tare da kuma an cimma wata nasara ba. To wannan hadisi yana daga cikin abin da wasu suke hujja da shi, wasu jama'a suka riƙa hujja da shi tun jimawa har zuwa yanzu, akan cewa Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shela, yayi huɗuba, ya naɗa shi a matsayin shugaba a wannan guri Ghadir Khum. To ya tsora shi akan shine shugaba wanda bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kai tsaye shine khalifa, kuma duk wani wanda ya hau shugabanci ba shi ba to zalunci yayi, ƙwace yayi, murdi yayi, danni yayi. Wanda a dalilin wannan hadisi suka tafi zuwa ga wannan mummunar fahimta, har ta kai su ga ganin cewa Abubakar da Umar da Usman wanda suka riga hawan kujerar khilafa ta manzo sallallahu alaihi wasallama, suka riga Ali hawa wannan kujera, suke ganin su a matsayin wanda suka zalunci Sayyidina Ali, suka ƙwace masa haƙƙinsa. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maula, wanda duk na zan maulansa to Ali ma maulansa ne. Sai suke fassara maula da cewa tana nufin alwali, wato shugaba, wanda duk na zan shugabansa ne to Ali shugabansa ne. To kuma wannan fassara a gaskiya ga wanda duk yake karatu ya san larabci zai fahimci ba daidai ba ce. Domin almaula a larabci ana nufin wanda yake aboki, yake nufi mataimaki, masoyi. Ana itlaqin kuma maula akan bawa ma, ana itlaqin maula akan wanda ya yanta bawa, shi ma ana kiransa maula. Wannan ce masa al-maula al-a'la, wannan kuma al-maula al-asfal. Ko al-maula al-a'la shine wanda ya yanta, al-maula al-asfal kuma shine wanda aka yanta. Sannan kalmar maula ana amfani da ita wajen dan baffa, kamar yadda Sayyidina Ali yake dan baffansa. Haka nan akan yi amfani da ita wajen siriki. Wannan duk Ibn al-Athir, babban masanin harshen Larabci din, ya rubuta a cikin littafinsa al-Nihaya fi Gharib al-Hadith. Sannan abu na biyu, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin shugaba alwali, to ba maula zai yi amfani da ita ba, da shugabanci yake nufi ko imama, to da ya zo da magana wacce take zahiri karara, wacce ba za ta ɗauki wata ma'ana ba wanda za ta kawo saɓani da rashin fahimta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai ya ɗaga hannun Ali ce Ali khalifati min ba'di, ya ce Ali khalifa na ne bayana, ko Ali huwa al-imamu min ba'di, ko idza mittu fasma'u li Ali wa ati'u. Wato dai ya faɗi wannan kalma da kowa da kowa zai fahimce ta ba tare da an samu tangarɗa wajen fahimtar ta ba. To kuma hakan ba ita ce ba shine ya faru ba, domin Sayyidina Ali a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce a lokacin shine man kuntu maulahu fa aliyun maula. Sannan wannan muwalati da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatarwa da Sayyidina Ali, ya ce duk wanda na zan masoyinsa to Ali ma masoyinsa ne. Wannan matsayi ne da Ali yake kansa tun lokacin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka nan bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ali yana kan wannan matsayi har zuwa yanzu. Don haka ba wani matsayi ba ne sabo da aka naɗa shi wanda da baya da shi, muwalati ne wanda yana da shi, domin Allah madaukakin sarki yana cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wato Ubangiji yana cewa lalle kadai wanda yake majibincin ku ko masoyin ku shine Allah da manzo da waɗanda suka yi imani, wanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, kuma suna ruku'u. To kaga Sayyidina Ali yana cikin wallazina amanu, bal yana cikin shugabannin wallazina amanu, saboda haka yana da wannan muwalati tun ma kafin wannan huɗu ba. Illa iyaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da sahabbai wani abu wanda suka sha'afa akan su ko suka manta, cewa man kuntu maulahu, wanda duk idan zan masoyinsa to Ali ma masoyinsa ne, domin yana cikin mu'mini. Don muwalati tsakanin mu'mini da mu'mini wajibi ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, haka Allah ya ce mu'minai maza da mata masoya juna ne. Sannan abu na huɗu, kalmar maula A larabci ta sha bamban da kalmar alwali. Wali daga wilaya ne, wilaya da bi kasril wawi, wato wilaya shi ita kuma shine shugabanci, jagoranci, wannan shi ake cewa wali. Sannan almaula shi kuma daga walaya ne bi fathil wawi, ita kuma tana nufin almahabba wan nusra, wato so da taimakawa da ƙauna da jibinta, kamar yadda Allah yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika dhahir. Wato Ubangiji yake cewa in tatuba ila Allah, in kun tuba zuwa ga Allah, wato Hafsa da Aisha Allah kara musu yarda, faqad sagat qulubukum, wato daman alhali zukatanku sun karkata. Wa in tazahara alaihi, in kuma kun haɗe masa kai, fa inna Allah huwa maulahu, to Allah shine maulansa, wato Allah shine masoyinsa. Wa Jibril, haka nan Jibril shine masoyinsa, wa salihul mu'minin, dukkan wani mu'mini na ƙwarai masoyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, mala'iku duka bayan waɗancan su ma masu goyon baya ne. Kaga a nan Allah ya madaukakin sarki ya amfani da kalmar maula, maulahu, kaga ba tana nufin shugaba ba, don baka ce ba za ka ce salihul mu'minina shugaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ka ce duk wani mu'mini na ƙwarai shugaba yake ga annabi. Dan ce fa inna Allaha maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, za ka ce Jibrilu shugaban annabi ba ne, za ka ce salihul mu'minin shugaban annabi ba ne. Daga kalma maula aka yi amfani da ita, don ita kalmar maula kamar da aka ce a larabci tana nufin masoyi. Kaga in ka sa kalmar masoyi a nan sai ma'anar ta fito karara, fa inna Jibril huwa, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina, waɗannan dukkaninsu masoyansa ne. Sannan Allah maɗaukin sarki ya faɗa dangane da mutanen Annabi Ibrahim, yake cewa inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabi wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Ce waɗanda suka fi cancanta, mutanen da suka fi kowa cancantar Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi da wannan annabi da waɗanda suka yi imani, kuma Allah waliyyul mu'minina ne, wato masoyin mu'minai ne. Kaga a nan ba yana nufin sauran mutane duk shugabanni suke ga akan Ibrahim ba, a Annabi Ibrahim ma shine shugaba ga mutane, shine imam, shine ra'is. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa hadisin Zaid wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan huduba a Ghadir Khumm yana nufin wala'ul Islam, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda na zan wato masoyinsa ne, majibincinsa ne saboda ni annabi ne, to Ali kuma majibincinsa ne saboda shi musuluncin da ke tsakaninsu. Kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa zalika bi anna Allah maula allazina kafaru wa anna al-kafirina la maula lahum. Ubangiji shine maulan waɗanda suka abin nan, zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wato Ubangiji shine maulan waɗanda suka yi imani, amma kafirai ba su da maula, wato ba su da majibinci masoyi. Sannan abu na biyar, idan aka kula cewa abin da ya ja Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan huɗuba shine abin da muka ambata a baya na wato kaikayi da aka samu a zukatan wasu daga cikin ‘yan tawagar Sayyidina Ali dangane da shi Sayyidina Ali din, wanda har ta jawo suka riƙa jin haushin Sayyidina Ali bisa ga abin da ya ɗauka wa kansa ko kuma ya bawa abin nan ya hana sojoji su saka na tufafin ganima, wanda wannan ce ta sa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bayani. Kaga kenan ba yayi wannan bayani ba ne domin ya nada Sayyidina Ali a matsayin khalifa bayan ya bar duniya, ta yadda har wani zai ce to tunda haka ne Sayyidina Abubakar ya zalunce shi kenan, ko wani ya ce Sayyidina Umar shi ma ya zalunce shi dan bai bashi ba, Sayyidina Usman bai ƙyale shi shi ma ya zalunce shi. Kaga a nan an yi wa abin gurguwar fahimta, wanda ba kuma wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani ba. Kuma in ku kula abin ya faru tun lokacin da su waɗanda mutane suka iso, tun kafin ma a gama hajji, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin wannan a Arfa ba, wanda a nan ya fi taron jama'a, bai yi bayanin wannan a Mina ba, wanda ya kamata inda shugabanci ne ake so a naɗa shi bayan wafati, ya kamata a ce a Arfa ko a Mina, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba a Arfa ko a zaman Mina, inda kowa da kowa kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya faɗa. Sai bai yi haka ba, sai da ya bari ya bar ma Makka da wajen kimanin kilomita wato 250, wato ya kamar ka ce daga nan a wuce ma Bauchi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi wannan bayani.
Kaga ashe waɗanda suke cewa shi gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani Gadir Khum ɗin wai nan ne mararraba alhazai, wannan ba daidai ba ne. Wanda duk ya faɗi haka to bai san menene mahadar alhazai, ina ne mahadar alhazai kuma ina ne mararraba alhazai. Mahadar alhazai ita ce Makka, a nan duk ake haɗuwa. Mararrabar su kuma ita ce Makka, wato cikin garin Makka nan ne mahadar su. Duk kowa ya taso daga garin su dai inda za a cike Makka ne. Sannan kuma aka tashi rabuwa daga Makka kowa yake kama hanyar garin su. Don haka kaga a ce Gadir Khum shine mararraba alhazai, to wannan bai san menene shi mararraba alhazai, mece ce mahadar alhazai ba. Sannan ba zai yiwu ka ce inda alhazai za su rabu da junansu shine sai bayan tafiya kilomita 150 sannan kuma kowa ya kama hanyar garinsu ba. Domin a cikin alhazan da akwai mutanen Makka. Mutanen Makka kaga a nan za a bar su ba su ba ma inda za su fita. Kaga da a mararraba alhazai ake so a yi jawabin, to sai a yi shi a cikin garin Makka, ba sai bayan an yi tafiya kilomita 250 sannan kuma a ce a nan za a yi jawabin. Kaga an bar mutanen Makka su ba su saurari jawabin ba kenan. Sannan mutanen Ta'if su ma ba hanyar su bace, ba za su kama wannan hanya su nufi inda Juhfa take ba, don Juhfa can ne wajen Jidda, wato gaba da ma Jidda, sai ka wuce Jidda, in ka je Jidda ma sai ka yi tafiya wajen kilomita mai yawa kafin ka je Rabigh. To kaga ba zai yiwu ba a ce a nan ne mararraba dukkan alhazai, musamman a wancan lokacin da ba jirgi ake hawa bare ka ce duk za su tafi iyakon da Jidda, ba iyakon ba ne, kowa akan raƙuminsa yake ko dokinsa ko dai wani abin hawan da ya zo a kansa ko a ƙasa zai kama hanyar garinsu. Mutanen Ɗa'ifa za su kama hanyar Ɗa'if, mutanen Yaman za su yi kudu su kama hanyar Yaman, mutanen Iraki su ma za su nufi Iraki, za su yi gabas. Saboda haka kaga kenan a ita Makka nan ne mahaɗar alhazai, nan ne mararraba alhazai, nan ne kowa yake kama hanyar garinsu. To ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka, ya zama na kowa ya kama hanyar garin, sai waɗanda hanya ta iya haɗa su da mutanen Madina. An zo wannan guri kaga waɗanda suka rage su ne mutanen Madina, sai 'yan tsirarin alhazai kaɗan waɗanda watakila ba za su ƙarasa Madinan ba, su za su isa garinsu. Su kaɗai suka rage, kuma su ne abin ya shafa, su mutanen Madina, domin su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura da Sayyidina Khalid ibn Walid da kuma Ali ibn Abi Talib zuwa Yaman din. Saboda haka su suka san su abin ya shafa, su kissa ta shafa, su ne suka ɗan ji damuwa dangane da abin da Sayyidina Ali ya raba na ainihin hana su ɗaukan wani abu na ganima ko sa tufafi daga cikin kayan ganima kafin a raba, ko kuma ɗaukan kuyanga da shi Sayyidina Ali yayi daga cikin khumusi da yake da haƙƙi a cikinsa. Saboda haka su ta shafa wannan huɗuba, sai ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi wannan huɗuba a wannan guri, ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, wanda duk na zan masoyinsa to Ali radiyallahu ta'ala anhu masoyinsa ne. Kuma inda za ka gane cewa huɗubar da ya ta yi tasiri, a shi Buraida ibn al-Husayb kaga yana daga cikin wanda abin ya shafa, kuma har ya ji damuwa, har yake jin haushin abin da Sayyidina Ali ya to shi da kansa kuma shi yake ba da labarin ga abin da ya faru, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba ya ce mana kaza, ya ce mana kaza. Kaga yana nuna kenan ya zama labari, wato ba wani abu ne da ya ci gaba da zama a zuciyarsu, dan in ya ci gaba a zuciyarsu ba za su riƙa ruwaito kuma cewa Annabi ya musu faɗa ba. To wannan shine abin da ya faru a wannan guri da ake kira Gadir Khum, wato tafkin wato Khum. Kuma dalilin tsayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kanta a wannan guri ba wai ya tsaya ba ne musamman dan yayi wannan huɗu ba, a'a, kamar da aka san matafiya sun tafiya suka gaji za a tsaya kuma a yi sallah, a ci abinci, a huta. To a irin wannan hutun ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ribaci wannan lokaci yayi wannan huɗu ba. To duk da haka akwai ruwayoyi da aka yi ta ƙare-ƙare akan kissa din wanda ba haka suke ba, da kuma wasu an rubuta su, wasu an daɗe ana faɗar su, wanda ya kamata a san ba haka suke ba, domin abin da aka giggina a kansu ɗin yana da muni ƙwarai da gaske, domin akwai tuhuma ga manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman Abubakar, Umar, Uthman da sauran bayan Allah na ƙwarai wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa a wannan lokaci. Akwai cikin wasu ruwayoyi wanda dai da muka faɗa ita ce sahihiya, kuma duk abin da ya faru shine wannan yadda ka ji ɗin nan shine abin da ya faru. Akwai wasu ruwayoyi da suke nuna cewa wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya zo Makka, bayan an yi hawan Arfa, ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce, ya Allah, ni ma ka samar mun waziri daga cikin dangi na, iyali na, kamar yadda ka samar wa Musa waziri daga cikin iyalinsa, kuma ka sanya Ali ya zama shine Zai ƙarfafa bayana. To wai sai mala'ika ya soko yake gaya masa cewa Sayyidina Ali an bashi wannan matsayin. San haka ya fito ya gaya wa mutane cewa an bashi wannan matsayin. Ruwaya ta ci gaba da cewa sai manzo Allah ya ji ba zai iya faɗa ba don yana tsoron bore da sahabban za su yi masa in ya faɗi cewa Sayyidina Ali shi zai gaje shi bayan ya bar duniya. Don haka sai aya ta sauka, sai mala'ika Jibril ya sake sauka bayan an dawo Mina, ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu fa wannan saƙon da aka dora maka, ka faɗa musu cewa Ali shine zai gaji ka bayan ka bar duniya. Annabi dai ya ki faɗa. Aka sake dawowa Maka bai faɗa ba, har sai da aka zo wannan Gadir Khum. To shine sai Jibrilu, yadda ruwa ke cewa, sai Jibrilu ya dawo ya ce da shi, to Allah ya ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. In ko baka yi haka ba, to baka isar da duk saƙon da aka dora maka ba, to duk aikin da kai a baya bai yi ba. To shine a lokacin wai sai manzo Allah ya ga to ba mafita, dole ne yanzu dai ya fito ya faɗi abin da aka dora masa. To shine a lokacin ya fito ya ɗaga hannun Sayyidina Ali har ma ana ga wato hamatarsa, yake cewa to gashi gashi abin da Allah ya saukar mun, a wanda duk na zan shugabansa ne, to Sayyidina Ali ma shugabansa ne bayana. To shine wai sai kuma Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To a yau ne na cika addini. Allah ce a yau ne na cika muku addini. To wannan kissa an ka kalle ta zaka ga a zahirinta akwai tuhuma ga shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Akwai rage martaba da matsayi da daraja da Allah ya bashi, da kuma yadda yake da tsoron Allah da kafa kafa wajen sha'anin Ubangiji. Babu wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsoron Allah da takawa, kuma babu abin da zai sa shi ya ji tsoron wani akan abin da Allah ya bashi na sako. A ce Allah ya saukar masa da wani sako, amma yana jin tsoron gaya mutane, har sai da aka yi sau uku, sannan ma sai da wata gargaɗi ya sauka da tsoratarwa, sannan ya iya fitowa ya faɗa. Kaga ana akwai rage shi kansa martaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin ruwayar aka nuna cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to shine wai ya riƙa yin cappa, wato ya ce kowa ya zo ya mubaya'a, kowa ya zo ya yi mubaya'a ga Ali a matsayin shine shugaba ko da bayan ya bar duniya. To kowa ya zo ya yi mubaya'a, kowa ya zo ya yi mubaya'a, sai Abubakar da Umar da Usman lokacin da suka zo su yi mubaya'a sai suka ce, to wai wannan abun kai ne ka ga dama ka naɗa shi ko Allah ne ya saka? To shine ce Allah ne ya sa, shine dai suka yi mubaya'a haka suka tafi. To duk dai kaga akwai wani shagube da cin fuska ga su waɗannan manyan bayan Allah, kamar ana nuna cewa su abin bai musu daɗi ba, shi yasa ma daga baya suka yi yadda duk suka yi suka karɓe shugabanci din. To wanda ya san kissar yadda ta faru zai san cewa wannan ƙare-ƙare ne na su maƙiya addinin musulunci don dakushe hasken waɗannan bayan Allah, wanda kuma su ne fitilar ita wannan al'umma duka. Idan har aka taɓa su to duk al'ummar aka taɓa, in aka rushe su to duka an rushe addinin ne gaba ɗaya. Sannan abin da ake faɗa na cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cewa a wannan lokaci aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kaga wanda ya saba wa abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Umar dan Khattab, lokacin da wani Yahudi yake cewa Sayyidina Umar, akwai wata aya a cikin littafin ku da a ce mu Yahudawa aka saukar da wannan aya a littafin mu da mun riƙa yin biki a ranar, wato mun riƙi ranar Idi. To shine sai ya tambaye shi wace aya ce, sai ya ce da shi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. A yau na cika muku addinin ku, na kuma cika muku ni'imata gare ku, kuma na zaɓi muku musulunci a matsayin addini. To yayin da Sayyidina Umar ya ji wannan magana sai yake cewa ni na san inda aka saukar da wannan ayar da kuma san da aka saukar da ita. An saukar da wannan aya ne a Arfa. An saukar da ita a Arfa kuma ranar Juma'a. To ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayo Arfa kuma a ranar Juma'a. Saboda haka in kana magana Idi ne, to a ranar Idin aka saukar da ita, domin ranar Juma'a ranar Idi ce ga duk musulmi a duk inda yake a duniya. Sannan kuma ranar Arfa ranar Idi ce ga mutanen da suke tsayuwa Arfa. Duk wanda yake tsayuwa Arfa to ranar Arfa idinsa ce. Shi yasa aka ce ma an haramta masa yi azumi, don ba a yin azumi ranar Idi. To saura kaga ya toshe bakinsa. A cikin wannan bayani na Sayyidina Umar ya nuna kenan al-yawma akmaltu lakum dinakum a Arfa ta sauka. Gadir Khum kuma an yi wannan huɗuba ta Ghadir Khumm ne a ranar 18 ga Zulhijja, to bayan an gama hajji ma da wasu ɗan kwanaki.
Kaga daga nan zaka fahimci cewa akwai haɗe-haɗe a cikin labarin cewa an saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum a wancan lokaci, a wannan lokaci. To banda wannan akwai kissar da har ila ake ƙara wato ambata a cikin dangane da ita wannan Ghadir Khumm din, kissar wani mutum da ake kira Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yana Ghadir Khumm yayi kuwa mutane suka haɗu suka taru, sai ya kama hannun Sayyidina Ali sai ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maula. To wai sai wannan labari ya yaɗu ya shiga ko ina da ina a cikin ƙasashe na musulmi, har ya kai kunnen wani mutum da ake kira Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri. To wai sai wannan mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan taguwarsa, ya zo ya same shi a Al-Abtah. Abtah a cikin garin Makka ne, kamar guri ne a cikin garin Makka. Sai ya zo samu manzo Allah a nan, sai ya sauka da kan taguwarsa ya daure ta. Sai ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, Annabi na zaune cikin sahabbansa, sai ya ce da shi, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka umarce mu cewa mu shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kai manzansa ne, mun yadda mun bi wannan. Ka umarce mu mu yi sallah biyar, mun yadda mun karɓa. Ka umarce mu mu yi hajji, mun yadda mun bi ka. Duk wannan bai ishe ka ba sai da ka daga hannun dan uwanka dan baffanka ka fifita shi akan mu, ka ce shine shugaban mu. To wai wannan kai ne ka kirkiro ko Allah ne ya saka? To wai sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina ke a hannunsa, wannan wato umarni ne daga Allah. To sai wannan mutum Harisu ibn Nu'man sai ya juya ya tafi inda abin hawansa yake, yana cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ko ya tafi ya juya yana addu'a yana cewa ya Allah, in wannan abin da ya faɗa gaskiya ne daga wajenka yake, to kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. To riwaya take cewa bai isa gurin wannan abin nan din ba har sai da Ubangiji ya turo wato wata tsakuwa, ya jeho wata tsakuwa wanda ta faɗa kansa, ta fito ta duburarsa, ya faɗi nan take mutu. Shine Ubangiji a lokacin ya saukar da faɗarsa, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij. Kaga ita ma wannan ruwayar ba gaskiya bace ita kanta, wato duk wanda ya karance ta ya dube ta zai ga tana ɗauke da sinadarai na mutuwarta, na bacinta. Na farko, kowa ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huɗubarsa da yayi a Ghadir Khumm bayan ya baro Makka a rana ta 18, rana ta 18 a Zulhijja. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan bai koma Makka ba, abin da yayi daga nan ya koma Madina. Kuma ya rayu, ya cike abin nan kwanakin Zulhijja da Muharram da Safar, sannan a farkon Rabiul Awwal, 12 ga Rabiul Awwal ya bar duniya. To amma a cikin wannan ruwaya ake cewa wato wannan abu ya bayan ya faɗe shi a Ghadir Khumm ya yaɗu, kuma wannan mutum ya zo ya same shi a Abtah. Abtah din kuma a Makka take, kaga kenan Annabi ya dawo Makka. Kaga wannan bai ma san kissar ya ta faru ba. Sannan abu na biyu, ita wannan sura sa'ala sa'ilun bi azabin waqi sura ce Makkiya, a Makka Allah ya saukar da ita. Wannan duk malaman tafsiri bayanin da suka yi kenan. Ta sauka tun kafin hijira, wato ta sauka kafin kissar Ghadir Khumm da kusan shekara 10 ko ma fiye da haka. To za a ce kuma bayan ta sauka, wai Allah ya sauka sa'ala sa'ilun bi azabin. Kaga wannan ma yana nuna shi wanda yake waccan magana ko yake shirya wancan labari bai ma san wato saukar ayoyin Alkur'ani ya suka kasance ba. Sannan abu na uku, waccan aya ta cikin suratul Anfal, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, har zuwa ƙarshen aya, ta sauka ne bayan yaƙin Badar bil ittifaq, wato kusan malamai duk sun ittifaki akan haka. Kuma an san yaƙin Badar shekara ta biyu aka yi shi bayan hijira. Ghadir Khumm kuma ta ce shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin ban kwana, shekara ta 10, wanda daga ita shikenan yan kwanaki yayi da ya bar duniya. Sannan a waccan aya tana ba da labarin abin da mushrikai suka riƙa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato su Abu Jahal da ire-irensa suke gaya masa. To Allah yake cewa, yake tunatar da annabinsa wannan magana da suke faɗa masa. Wa id qalu, dan kalmar id tana nufin ka tuna, ka tuna, ka ambaci lokacin da abu kaza ya faru. Wato labari ne ake bayarwa, ya riga ya faru, ana ake tuna maka shi. Kamar yadda Allah yake cewa Wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga labari ne, ka tuna lokacin da Allah yake cewa mala'iku wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Saboda labari ne da ya riga ya wuce tuntuni, ba a lokacin ne ya faru ba. To kaga wannan ya nuna kenan ita waccan aya ta sauka bayan Badar, sannan kuma maganar an yi ta tun kafin Badar. To kuma a wannan an zo an saka ta cikin kissar Gadir. Sannan abu na huɗu, wato lokacin da suka riƙa yin wannan magana suna cewa ya Ubangiji, in gaskiya ne abin da annabi ke faɗa, a yi musu ruwan duwatsu, Allah bai karɓa musu ba. Domin Allah cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji ba zai azabta su ba alhalin kana cikin su, kuma Ubangiji ba zai azabta su ba alhalin suna neman gafara. Kaga kenan abin bai faru ba, wannan azabar da suka nema ba su faru ba. Kuma cikin kissar wannan har ila yau in ka kula, shi wannan mai magana an ce duk ya yadda da rukunnan musulunci duka, ya yadda da shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya yadda da cewa wato salloli biyar wajibi ne. Kaga wannan yana nuna kenan musulmi ne, tunda ya ce duk sun karɓa. Kuma abu ne sananne cewa babu wani musulmi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka taba masa ruwan dutse. Dan da wannan ya faru to babu shakka wannan wani abu ne da ba zai buya ba, da ya an yayata shi kuma ya zama sananne ne a ko'ina, wanda kamar yadda ya faru ga mutanen abin nan fil, wato lokacin da Abraha ta zo rushe Ka'aba. Kaga wani abu ne da har Ubangiji ya rubuta shi a cikin, ya saukar da shi a cikin littafinsa. To kaga wannan ma da ya faru da ya zama abu ne wanda zai yadu kuma ya zama tabbatacce. Sannan kuma masu bincike a cikin sha'anin tarihin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da rubutu akan su, babu wani wanda ya taɓa rubuta sunan wani mutum sunan shi wai Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri. Duk manyan littafai da aka yi na tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka bincika ba za ka ga mai wannan suna ba. Ba za ka same shi a cikin littafin Al-Isti'ab ba na Ibn Abdul Barr, ko cikin littafin As-Sahaba na Ibn Manda ko Abu Nu'aym, ko cikin littafin As-Sahaba na Ibn Qani, ko cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz As-Sahaba na Ibn Hajar Al-Asqalani. Duk wani wanda ya rubutu cikin malaman musulunci akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kawo wannan ba. Sun haka kaga duk wannan ƙare-ƙare ne da aka yi ta yi, wanda kuma an sani ko a cikin al'amuranmu na yau da gobe ana iya samun labari na gaskiya guda ɗaya, amma kuma sai a yi ta masa jela, ta masa ƙare-ƙare, a yi ta masa ƙare-ƙare. In ka fita daga inda labarin yake ka shiga wani gari sai ka ji wasu abubuwan a ce duk a lokacin ya faru, wanda kuma ba alaƙa da abin. Kuma idan ya kasance labarin da aka ƙaƙƙara ɗin zai taɓa martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutuncin su, kuma zai rushe mana wannan addini gaba ɗaya. Don a lokacin kaga nuna ake duk al'umma ta ci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ga abin da yayi a gaban dandazon al'umma, amma da ƙarshe duk aka murɗe aka juya aka fifita wani akan wanda Annabi ya zaba. Kaga wannan tuhuma ce babba wadda ba zai yiwu ba ta samu karɓuwa. Saboda haka wannan dai shine abin da ya faru a kissar Gadir Khum. Kuma akwai maganganu da yawa da aka shimfiɗa aka jingina da wannan kissa, wanda in suka wuce abin nan da muka ambata to ba gaskiya ba ne. Duk wani abin da ya wuce wanda muka ambata a kissar Gadir Khum, wanda Muslim, Tirmidhi, Ahmad, Abu Dawud suka rawaito, to sauran kuma duk ƙare-ƙare ne na mutane da kuma san zuciyarsu. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah. Masu sauraro, muna fata an amfana ƙwarai gaske da wannan wato kissa ta Gadir Khum wanda shehin malami Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar mana, malami a jami'ar Musulunci da ke Katsina kuma da masallacin Juma'a na Ɗorayi a Kano. To muna fata Allah ka amfana da mu, kuma kar a manta wannan shi dai kwamitin alhawarin su suka ɗauki kawo muku shirin a wannan gidan rediyo na Kano. Muna fata Allah ƙara amfana da mu. Muna godiya ta musamman ga shehin malami Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo bisa wannan gudunmawa da ya ba mu. A madadin kwamitin alhawarin da suka da wannan kamukan na shirin da kuma shehin malami Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Garba Rabi Baraci ɗayan gura san cewa ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku huta lafiya.